Rashin taɓuka wani abin a zo a gani kan matsalar tsaro da yanayin rayuwar al'umma da tattalin arziki su ne fannonin da Janar Tchiani ya ayyana a matsayin hujjojin da ya ce sun dogara da su don kawo ƙarshen gwamnatin jamhuriya ta bakwai. Sai dai da yake bayyana matsayinsa akan waɗannan zarge-zarge, wani mai ra'ayin shugaba Muhammad Bazoum, Changa Chalimbo, ya ce bai gamsu da waɗannan bayanan ba.
Taɓarɓarar tsaro, waye ya kwashe kayan kare ƙasa ya kawo jibge a fadar shugaban ƙasa domin kare iko? Kuma da wannan makaman ne yau suke barazanar kwacen mulki. Kenan 'yan Nijar ya kamata mu farga, mu gane cewa wannan mutanen sun ci amana ƙasa, sun ci amana demokradiyya. Ba za su gamsar da ko yaro ƙarami bantana ba mai hankali, saboda harkar cin hanci da rashawa. Yau kowa sanin cewa 'yan siyasa sun kuka da kansu saboda babu mai yarda a ɗauki taro na ƙasa ba, saboda ya san zai fuskanci kuliya.
Janar Tchiani, wanda ya riƙe mukamin kwamandan rundunar dogarawan fadar shugaba Muhammad Bazoum har zuwa ranar 26 ga watan Yuli, shi ya kuma riƙe wannan mukami a tsawon shekaru 10 na mulkin Issoufou Mahamadou. Lamarin da ya sa wasu 'yan Nijar ke cewa ba za a rasa hannunsa ba a jerin jami'an da ke da alhakin lalacewar harkokin tsaron da ƙasar ke ciki ba. Abdulrahman Alkasim na mai fashin baki akan al'amuran yau da kullum.
Wannan abubuwa ana iya cewa wasu abubuwa ne wanda wataƙila ya san da su tun lokacin da yake tare da su, in kuma sababbi ne ya san da su. Kuma wasu suna iya cewa su sojojin ko sauran jami'an tsaron wataƙila suna da hannu bisa a samuwar wa'annan abubuwan ko rashin gyaruwarsu. To me yasa sai yanzu suka zama dalilin dakatar da tahiya demokaradiyya? Wannan shine abubuwan da wasu suke tambaya bayan shekaru ana iya cewa 13 na jagoranci na ita wannan jam'iyya.
Jawabin, wanda shine a karon farko ke fayyace sunan shugaban majalisar sojojin da suka yi juyin mulkin na 26 ga watan Yuli, abu ne da wasu 'yan Nijar ke cewa ya kawo ƙarshen halin rudanin da aka shiga a tsawon awoyi 72 da suka gabata. Alhaji Nasiru Saidu shine shugaban ƙungiyar Voix des Sans Voix.
Da farko dai ana iya a ce hankalin 'yan ƙasa ya kwanta, domin an san inda an ka sama gaba a yanzu. Sa'an nan a cikin sanarwar ya kire al'umma da su kwantar da hankalinsu. Abu ne wanda adda kyau, muna fatan kuma haɗin kai ya ɗaure tsakankanin su, su hafsan sojojin, kuma su sa kishin ƙasa a gabansu, su sa ciwon talaka a gaban shi, tunda yau abubuwa da yawa ke jiran su.
A ci gaba da yunkurin shimfiɗa manufofinta, majalisar sojojin ta CNSP ta sanar da soke kundin tsarin mulkin ƙasa na watan Nuwamban 2010. Sannan sojojin sun gana da sakatarorin ministocin hamɓararriyar gwamnati a ɗazu da yamma.